Tsofaffin ɗalibai na makarantar sakandare na Kwalejin Katsina na shekara ta 1999 KCK Old Boys sun karrama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimi, Charanchi da Batagarawa tare da wasu malamansu guda uku. A ranar Laraba 28 ga watan 6 na shekarar 2023, ƙungiyar tsofaffin ɗaliban a ƙarƙashin jagorancin shugabanta suka shirya bikin karramawar wanda ya gudana a harabar makarantar da ke cikin birnin Katsina. Daga cikin waɗanda suka karɓi lambar girmamawar sun haɗa da Honorable Usman Murtala Banye, Malama Bilkisu Muhammad Kaikai, Abubakar Salihu Saulawa da Malama Aisha Aminu Daura. Tun da farko da yake jawabin maraba, shugaban ƙungiyar Alhaji Nura Saulawa ya bayyana godiyar shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda da ikonsa ne ya sanya su ganin wannan rana wadda ƙungiyar za ta gudanar da wani gagarumin al'amari a cikin tarihin kafuwarta.
So a gurguje, dama wannan taro dai kusan duk sallah mukan gayyaci mutanenmu wanda muka ƙare 1999, sallah ƙarama da babba, domin a taro a yi zumunci kuma a ɗan tokanta abin da ya kamata wanda ya dace na tsakaninmu, tsakankaninmu da malamanmu, ta yadda za mu taimaki kanmu da wasu daga cikin malamanmu da kuma ita kanta uwa makaranta kenan. So kusan wannan shine dai makasudan abin da ke haɗa mu nan wuraren. Kuma alhamdulillahi, abin da ya sa muka sa shi sau biyu a shekara, saboda kila wani bai da damar babbar sallah, ƙaramar sallah aƙalla an haɗu a yi zumunci. So yau mun ƙara da malamanmu domin su zo mu karrama su saboda abubuwan alkhairin da suka ta yi mana, wanda dalilin haka ne yau ga mu har muka zamanto abin da muke ciki, wanda har daga cikinmu yanzu abin alfaharinmu, ɗaya daga cikinmu ya zamanto yana wakiltar ƙaramin ƙananan hukumomi har guda uku a majalisar tarayya da ke Abuja. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma duk abin nan ya faru ne ta dalilin sa mu gaba da suka yi, suka koya mana wannan, mu yi wannan, mu bar wannan. So Allah ya saka muku da alkhairi.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisar tarayyar Honorable Murtala Usman Banye ya bayyana godiyar shi ga Allah tare da jinjina ga abokan karatun nashi na zurfin tunani da suka yi na karrama shi tare da wasu malaman shi, inda ya bayyana shi a matsayin gagarumin abin alkhairi.
Kasantuwanmu na ɗalibai masu alfahari da wannan makaranta, gaskiya wannan makaranta ta yaye ɗalibai waɗanda Najeriya ma yanzu tana alfahari da su. Amma na samu kaina a matsayina na ɗan majalisar tarayya, mun je muna struggle na speakership, wanda zai zama mu speaker. 10th Assembly tana ɗaya daga cikin composition ɗin da aka yi wanda aka samu ɗan takarar speaker mutum tara ya fito. Amma ina mai tabbatar maku wanda ya ci speaker na product ne na wannan makarantar. Iyan Zazzau, Dr. Abbas Tajuddin, ɗan nan makarantar ne, ina jin ko ɗan 81 ne ko ɗan 82, ɗan 81 ne. So kuma labarin makarantar nan sai da ya haɗa mu da shi. Ya ce 81 suka ce, a to malam, kuna gabanmu da shekara 2 kenan. Ya ce a'a, ban yadda ba, ban yadda ba, architect. Na ce to ranka ya daɗe, shekara 5. Ya ce ƙara mani shekaru. Na ce to gaskiya malam, kusan shekara kusan 18 kuka ba mu. So kun ga wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, shi zumunci na makaranta. Ta dalilin wannan ni ina ɗaya daga cikin coordinatocin shi na Northwest. Ya yarda da ni kan coordination ɗin da aka yi mashi. Ni ne mashi coordinator na members ɗinmu na Katsina State. Kuma da izinin Ubangiji Allah ya tabbatar mashi da wannan kujera. Dan a lokacin da muke struggling ɗin shi, shi kaɗai ne ake cewa bai da kuɗi, bai ba da kuɗi. To amma da yake mulki na Allah ne, sai ya tabbatar mashi. So wannan makaranta dama asalinta makaranta ce ta malamai da ke yaye malamai. So gaskiya malama, malam, malama, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Godiyar baka ba ta iya tabbatar da abin da ke cikin ranmu. Dama dai an ce shi malam ladashi na aljanna. To muna tabbatar muku da cewa da izinin Ubangiji za ku iske ta cikakka a wajen Ubangijinmu. A madadin wa'annan abokai nawa da ƙannenmu da dukkanin wanda kuka taɓa koya mawa, ina alfahari da ku ko muna muku godiya da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da amfanin juna.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a yayin gudanar da taron. Daga ciki akwai Alhaji Ashiru Musa, wanda ya ƙarin haske akan manufofin ƙungiyar da ayyukan alherinta. Sai sakataren ƙungiyar, Alhaji Kabir Abdullahi Dan Sarki, wanda ya fashin baki na taron da ya gabata. Sauran sun haɗa da malamai da wasu daga cikin ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na shekara ta 1994 da dai sauransu. Taron, wanda aka saba gudanarwa a duk shekara, ya samu halartar wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai na makarantar da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.